Mazan ko Matan kashi na 10. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ga mu cikin littafin Mazan ko Matan kashi na 10, wanda ya samu rubutowa daga Maimuna matar Abdullahi, yayin da ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi, na sadaukar da shi ga maza da mata, tunda dai labarin ya shafi kowane ɓangare. Don haka sadaukarwa ne ga maza da mata, tukwici ne kuma ga Anti Ɗahara. Fata na dai darasin da ke ciki Allah ya samu amfana, kurakuran da ke ciki kuma Allah ya gafarta mana. Haka zalika kuma kada fa ku manta, wannan labari mai taken Ina Matsalar Take Tsakanin Mazan ko Matan, labari ne da ya faru da gaske. A gefe guda kuwa ya sha jinin jikinsa don ganin inda ta haɗa fuska kamar bata taɓa dariya ba, don ya san bata sauko ba. Zuwa yayi ya zauna inda take, ta tashi fuwu ta yi ɗakinta. Khalifa murmushi kawai yayi, in tana so ta yi fushinta duk ba wani abin damuwa ba ne, bai dame shi ba tunda ta dawo gida tana kusa da shi. Rashinta a kusa da shi shine babbar matsalarsa. Farko kenan. Mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance a cikin littafin Mazan ko Matan. Allah sarki, mu je zuwa. Tashi ya tafi ɗakinsa, ya yi wanka, ya sa ƙananan kaya, ya dawo riga da wando, ya zo ya ci abincin da su Ammi suka taho musu da shi. Ya ce ƙoshi, ya ɗauki kin motarsa ya tafi gidan su Safna. Gidan su Safna ba su san ma ya yi rashin lafiya ba, inda ya je ya gaida su ne sun yi mamaki, ba su nuna masa ɓacin ransu ba. Nasiha da suka ƙara yi mata haɗe da shi ɗin duk suka yi musu nasiha, inda aka kira Safna ta tattaro kayanta ta zo ta bi mijinta su tafi. Shi kenan, ba wani abu, dama gidan ya ishe ta, duk da dai gidan iyayenta ne. Ba don iyayensa ba ma da suka matsa da ba zai dawo da ita ba. Allah sarki, rayuwa kenan. A gefen Yusra ta sha ado da wasu 'yan iskan kaya tsinannu masu bayyanar da tsaraici. Ta yi kyau matuƙa, ga fatar jikinta kamar na jarirai, sai sheƙi yake luwai-luwai. Sallama Khalifa ya suka shigo. Habawa Khalifa neman susucewa ya da ya ganta a haka, ba kunya ya zo ya ɗauki Yusra tak yana juyi da ita. Murmushi kawai take, murmushi ne na dole domin ganin Safna kar ta gwale da shi a gabanta. Ita kuwa Safna ta sha jinin jikinta ganin yadda Yusra ta ƙara kyau kamar wadda aka sake mata fata. Ga wata irin shiga da ta yi wadda ko ita da take mace kishi ne zai iya rufe mata ido ta ƙi faɗan gaskiya, bare kuma shi da yake namiji. Khalifa yana yi ma Yusra gata ba kaɗan ba. Wani abu ne da ta haɗe ta ja kayanta cikin matuƙar ɓacin rai ta fice, wai ta yi ɗakinta cike da ƙunar rai. To lallai kam, ai kuwa tana shiga ɗaki Yusra da ta tabbatar ta shiga ta wani ɗaure fuska bayan ta ga shigewar Safna, ta ce, "Malam, me haka zaka zo ka wani ɗauka na? Da Allah ka ajiye ni." Kallon ƙaramin bakin ta nan yayi, ya ta diro daga hannunsa ta yi hanyar kicin. Bayan nan kuwa sai bayan nan nata duwawunta nan sai juya suke wul wul wul. Khalifa ya taɓi ya ce, riƙe baki ya ko ce, "Lallai kam dai." Yayin da hajiyan girman nasa ta fara tsalle a wando kamar za ta faɗo. Ganin mazaunan Yusra suna juyawa, dan taɓa wandon sanyayi yana lashe baki. "Oh sorry, na san ba za ki samu abin da kike so da wuri ba." Ya jima a tsaye kafin ya ɗan samu nutsuwa. Yusra kam kicin ta shiga, inda ta je ta yi blending ɗin abin da take buƙata na kwakwa, ta kwakwa ƙwallo ɗaya ta zo ta zuba a roba, nan ma ta yi na kankana ta zuba, ta gama komai tana zubawa, ta yi abin da za a ta yi ta kankananta da niƙaƙƙen dabino, inda ta haɗa mai matuƙar kyau madaranta. Sannan ta ɗauko kofi ɗaya ta shanye. Wannan haɗin da ta yin ɗin, haɗin nan yana da matuƙar kyau. Kwakwa, kankana, madara Peak na ruwa da kuma dabino a haɗa su. ‘Yar uwa za ki yi bayani. Bayan ta gama kora ruwan furut ɗin nan da ta haɗa ne ta koma ɗakinta ta kwanta. Da daddare Ammi ta aiko musu da abinci. Yusra ta tashi cikin riga da wandonta na irin na Indiyawa jajaye, sun yi kyau sosai, inda ta gyara gashinta ya zubo gadon bayanta. Bakin nan nata ya sha jambaki, ta yi kyau sosai. Khalifa yana nan a zaune bayan ya dawo daga masallaci sallar isha. A tare da Yusra da Safna suka fito, inda Safna ƙananan kaya ne a jikinta, ƙirjinta manya ne sun fito sosai. Khalifa na ganin su ya lashe baki, ya zauna suka nutsu. Bayan sun nutsu ne kowa ya zuba abincinsa yana ci ba tare da sun yi magana ba.
Hankalinsa ya tafi ya karkata ne a gun Yusra. Kayanta wani fisgansa suke, idan ka ga yadda yake kuwa, in ya kalli ƙirjin Safna kuwa sai ka ga ya ji wani yanayi. Yusra na gamawa ta je ta yi brush, ta samu sweet mai ƙamshi ta fara sha. Ta je falo ta kunna wani fim na Hausa tana kallo, inda Khalifa ya bi bayan ta ya zauna, Safna ma ta zo ta zauna. Sun raba dare suna hira, inda Yusra ne ta fara hamma, ta tashi ta yi ɗakinta ba tare da ta ce komai ba. Khalifa ya san sarai a yadda take fushi da shi, ko ya zo ba zai samu komai ba, gware ya je ya rage zafi gun Safna kafin ta sauko. Ya ɗauki kafin ta sauko. Ɗaukan Safna ya yi inda ya yi ɗakinsa da ita, nan ya fara yamutsa ta, yana wasa da jikinta inda ya kai ƙirjinta yana shan su da zafi-zafi, inda ya kai limit inda sandar girman nan ta gama tashi tana ta zillo, nan ko ya ciro ta ya shige ta. Duk da bai samu nutsuwan da yake buƙata a wurin Safna ba, amma dai ya yi abin da yake buƙata, ya gama komai ya rage zafi. Duk da ƙorafin da Safna take masa akan ta gaji ya bar ta ta huta, sai tsakiyar dare ya bar ta, ta suburbuɗi iya suburbuɗuwa sosai, domin kuwa bacci ne ya awon gaba da su duka. Yusra ta yi tunanin Khalifa zai zo ya lallaɓa ta, amma shiru. Gashi ita dama daurewa take, sha'awar mijinta na damunta matuƙa, amma Khalifa shiru. Ga ƙasanta da yake ta yoyo kamar mai yoyon fitsari. Da ƙyar bacci ya ɗauke ta. Da asuba Khalifa a ɗaki ya tashi Safna ya sa ta a gaba, sai da suka yi sallah a tare, kasancewar ya yi lattin zuwa masallaci. Nan ma bayan sun idar da sallah ne sai da ya ƙara suburbuɗanta. Bayan sun gama ne sun idar da sallah ya ƙara shiganta har ya gama, sai ƙarfe 10 suka fito na safe, inda Safna ta san sarai lokacin Yusra na nan, don haka ta yi wanka a ɗakin Khalifa, wadda shi ma a lokacin da ya tashi ya je ya wanka. Safna ta da ɗaurin ƙirji ta fito, ta sauko tana tsane gashin kanta da yake ɗigar da ruwa, wai ita a dole sai ta kular da Yusra, ta san kwana ta san ta kwana da miji. Nan koyo ta yi nasara kuwa. Yusra ta ƙare mata kallo cike da mamaki, inda ta tashi cikin ɓacin rai ta yi ɗakin ta yi wurin Safna. Bangaje ta tai sai da ta faɗi, ta banke ƙofar ɗakin kawai. A tsaye ta hango shi da tawul a ƙugu, alamun daga wanka ya fito. Kallonsa ta yi daga sama har ƙasa, wato tare ma kuka yi wankan? Cikin jin haushinsa da tsana da ɓacin rai da ƙuna ta ce, "Wai me kake nufi da ni ne malam? Zaman gidanka fa ya ishe ni, don haka ka bani takarda ta na ƙara gaba, zan samu mai sona na aura, sai ku ji daɗin sakewa da matarka." Wata irin bugawa gaban Khalifa ya yi jin ta ambaci saki. Me yarinyar nan take son mai da shi ne? Dan ta ga ba zai iya rayuwa ba ita ba, shi yasa take masa abin da ta ga dama. Ya ɗan yi murmushi ya ce, "Haba amaryata, menene abin ɗaukan zafi? Me aka yi miki?" Yana magana yana matsowa kusa da ita har ya zo dab da ita, suna fuskantar juna. Hakan kuwa hannu ya kai zai shafi fuskanta, ta kauce tana cewa, "Kaga, kar ka ƙara gigin taɓa ni, sauran wata ne kai, ni na faɗa maka ba zan ba." Bai ba ta dama ba kan ta ƙarisa, ya haɗa bakin su wuri guda ya fara aika mata da zazzafan kiss mai kashe jiki. Nan ya kashe bakin tsiwonta, hannu ya sa ya murza ƙirjinta cike da ƙwarewa kafin ƙafafunsu ya kasa ɗaukansu suka faɗi kan gado, inda kuwa Khalifa abin da yake so kenan. A hankali ya zame bakinsa ya kai kan ƙirjinta, ya riga ya buɗe su, tsotsansu yake yi, inda Yusra har neman shiɗewa take saboda daɗi. Ƙofan da suka ji an buɗe ne Safna ce. Wani irin tsawa Khalifa ya mata ya juyo, "Wace irin jaka ce ke?" Yusra kuwa ganin Safna ne ta tsaya kamar wani gunki, a hakan ya sa ta rungumo Khalifa da ke faman masifa, ta kai harshen ta kamo nashi, inda ta riƙe kansa da hannu biyu ta tsaida shi, tana masa wani irin salo da harshe wadda ta sa ya yi gum, sai ta yi kudu ta yi arewa da kanta. A hakan kuwa sai ga shi ta kai shi wani irin yanayi. Khalifa suman zaune ya yi dan daɗi. Yaushe Yusra ta zamo haka har ta iya wannan abu? Ko dama ta iya ne ba ta yi masa? Nan fa suka manta da Safna da take tsaye tana faman somewa don bala'in kishi. Ji take kamar ta saka musu mashi. Bugun zuciyarta ne da yake ji yake ƙaruwa kawai buguzun buguzun ta bar ɗakin tana faman masifa. Yusra na ganin tafiyarta ta hankaɗo Khalifa, ta tashi ta yi ban ɗakinsa ta yi wanka. Shi kuwa barinsa da ta yi kamar mutum mutumi ne kawai, gashi kuwa duk ya kasance wani irin yanayi. Sha'awarsa ta ƙara tasowa na son kasancewa da ita.
Sai kawai murmushi yake shi kaɗai. Yusra kam tana gama tsarkake jikinta ta fito. Hakan kuwa inda ta fito haihuwar uwarta zigidir, sai karairaya take, komai na juyawa, ƙirjinta nan suna a tsaye, ga hips ɗinta nan a cike, za ka yi zaton na budurwa ne ƙirjinta, ga fatar ta luwai-luwai gwanin kyau. Khalifa na ganin ta a haka har wani mazari yake, ga sandar girman nasa da ta ƙara ɗaga wando tamkar za ta fito. Wani irin kaɗawa kawai take, yayin da Yusra ta yi wani irin dukawa za ta zira wandonta, wadda hakan da ta yi tamkar goho ta yi masa, tana juya kwankwasonta. Wani irin tsalle kawai ya yi sai gashi a bayan Yusra. Jin hakan ne yasa ta juyo da ƙarfi, gabanta sai da ya faɗi ganinsa a haka kamar babu komai a jikinsa. Ga sandar girman nasa nan kamar wani katako a tsaye, ga tsayi da kauri. Baya baya ta fara ja sai da suka kai jikin bango yana biye da ita, inda abin ya tsole mata ido. A haka ta je jikin bango, shi ma ya je ya ɗora hannuwansa ya mata rumfa. Kuru-kuru Yusra ta yi da idanu, shi kuwa Khalifa idansa sun kaɗa sun yi ja don jaraba. Cikin sarƙewar murya ya ce, "Jan faɗa ko? Ai kuwa kin ja, dole ki ban abinci na na ci da kyau, dama yunwar ki nake ji." Wani irin kallo Yusra ta yi masa wadda ya ƙara kashe masa jiki. San ba ta son ta ba da kanta a halin yanzu, don har yanzu da sauran shi tunda bai iya lallaɓi da ban haƙuri ba. Ta san in ta yi garaje a yadda ta ganshin nan to komai zai iya faruwa. Ɗan murmushi ta yi wadda bai kai ciki ba. Ta duka a hankali ta kamo Hajiya babban nashi ta sa bakinta ta fara tsotsa cike da ƙwarewa. Wani ihun daɗi Khalifa yake a hankali ta ci gaba da tafiya tana yi masa salon da take yi tana sa kayanta. Bayan ta gama sa kayan nan nata ne kuwa ta bi ta lungun ƙafarsa ta arce a guje, inda Khalifa na ganin haka jiya wani irin yanayi, don kuwa sai da kukan haushi domin ya kai makura yana son sex. Gajeren wandonsa ya sa, gashi abin kuma tana nan a wandon. Yusra na shiga ɗakinta ta saki ta rufe don ta san ba ƙaramin aikinsa ba ne ya biyo ta. Ai kuwa kamar ta sani sai gashi nan da sauri ya zo ya wuce Safna da take zaune a falo tana cika da batsewa har da kuka, sai kuka da ta yi da ya wuce ta a haka ta ƙara fashewa da kuka ba kaɗan kaɗan ba. Khalifa babu irin yanda bai yi ba da magiya da roƙo, amma ta ƙi ba shi dama. A ɓangaren Khalifa kuwa babu irin magiya da roƙon da bai yi ba akan Yusra ta bar shi, amma ina ta taimake shi ta ƙi. Daga haka ya dawo, a tsaye take babu alamun sassauci. Hajiya babban nasa bananar nasa abokinta take buƙata. Nan yana zuwa kuwa ga Safna, ai bai yi wata wata bai sure ta, bai damu da kukan da ma take ba, ya ɗaki da ita ya jefa ta kan gado. Safna ta ce, "Wallahi ka rena mini hankali, can baka samu a wurin matarka ba shine zaka zo mini." Ina Khalifa bai ma saurare ta ba, wani irin cirewa ya yi wa fantinta da ƙarfi sai da ya yage. Hakan kawai ya fara zuba aiki tamkar wani doki. Safna tana kukan wahala ya ƙi barinta. Aƙalla dai ya kai awa ɗaya a kanta kafin ya samu nutsuwa. Wannan abin da Yusra ta yi wa Khalifa ne ya sa ya hasla ya ƙyale ta, bai ƙara kula ta ba. Yana tashi ko breakfast baya zai tafi gurin aiki. Wannan halin da ya tsiro da shi ne ya ƙara baƙanta wa Yusra rai. Ita ma ta ce, "Lalle kuwa da ni kake yi, zai gane." Sam daga nan ita ma sai ta yi banza da shi, ba ta kula shi. Dama yaran nan ne idan suna nan zai zo ganin su, to su ma a halin yanzu tun da su ammi suka ji ba su shan nono suka amshe su, haka suke kula da su. A hakan aka ci gaba da zama. Khalifa na zaune a ofis, gabaki ɗaya abin duniya ya ishe shi. Shi fa Safna yana buƙatar kasancewa da matarsa Yusra kai kowane lokaci. Yazid abokinsa ne ya shigo yana ta magana, bai ma san yana yi ba. Sai da Yazid ya ɗan shafe shi sannan ya firgita ya dawo hayyacinsa. "Lafiya kuwa?" Yazid ya tambaya. "Tunda na zo nake sallama baka je ni ba, me ke damun ka ne?" "Ina cikin damuwa ne, bana jin daɗin yadda muke zama da Yusra," cewar Khalifa. Nan ya zayyana masa zaman da suke yi. "Wallahi kuwa Khalifa ka ban kunya, ban san haka kake ba sai a yau," cewar Yazid. "Ai a tunaninka mata suna son haka ne? To bara ka je, ita mace ta da ka ganta nan yar lallaɓi ce da daɗin baki, haɗe ma da ƙarya. Ita mace tana son tattali da lallaɓawa kuma a shagwaɓa ta. Kai a tunaninka hakan da kai shi zai sa ta sauko ta dawo ta lallaɓa ka? Alhali kuma kai ne da laifi, baka tsaya ka bata haƙuri ba, ka sake kuma kana wani abu, har son naka da ta fara za ta iya denawa, domin wannan abin ba komai zai jawo maka ba Sai dai tsana a zuciyarta. Ni dai abin da zan ce maka, ka je ka lallaɓa matarka kawai shine, in ba haka ba kuma ya rage naka, ka ba ta haƙuri ku yi zaman soyayya. Haba, kamar ba namiji ba, irin su Yusra ai matan Larabawa ne, matan lallaɓawa ne kuma, kana ganin ta kamar menene. Yana faɗar haka cike da tsokana. Khalifa ya ɗauki shawaran abokinsa zai jarraba. A lokacin tashinsa bai yi ba ma ya tattara ya dawo gida. Yazid na ta masa shiƙyanci da tsokana. Ɗakin Yusra ya nufa, a kwance yake ya tarar da ita tana game da wayarta, sai ƙamshi ke tashi, ita kanta ta sha ado da ƙananan kaya. Santala santalan cinyoyinta nan suka fito a waje, sai da ya haɗe yawu ya zo ya haye gadon ya jawo ta, sai da ta tsorata domin bata ji sallamarsa ko shigowarsa ba ma. Kawai ta ce, "Malam, lafiya kuwa zaka zo mini a haka?" "Baby, wai fushin nan har yanzu bai ƙare ba ne kike yi da ni?" "Yusra, ki haƙuri mu zauna cikin aminci mana, rashin ki a kusa da ni na mini illa." Kalamai masu daɗi da na kashe jiki ya mata har ta sauko kamar ba ita ba. Suka ci gaba da wasa da dariya, lakuce mata hanci yayi. "Yau fa ke amarya ce." Daga haka in suka ci gaba da wasanni inda ya ce, "To ki tashi ki mana girki mai daɗi." "Ba ga matarka can ba." "Ni ba amarya ba ce." In ji waye ya ce miki? Ni abincinki nake son ci a yau don ke amarya ce. Wani kallo Yusra ta masa sannan ta nuna masa ƙasanta ta ce, "Kai da wannan sai nan da wata ɗaya." Zaro ido ya inda ya ce, "Tab, to wallahi kin kashe ni, gara ki kashe ni kawai. Yarinyar nan kin farena ni, ƙawayenki da suka wayo Allah. Yarinyar nan kin farena ni. Gabaki ɗaya kin zo kina ta abin nan nawa." Nan fa suka fara kewaye ɗaki da gudu inda ya samu ya kama ta cike da shauƙi da ƙaunar junansu su Khalifa. Yau za a sha daɗi. A gefe guda kuwa Ruki dai tunda ta koma gida nan ta ci gaba da hulɗa da maza abinta ba tare da sun yi amfani da kondom ba, domin duk wanda ya zo kawai ya kwaso matsalar shi zai zo ya juye mata. A cewar ta kowa sai ya kwashi cutar kamar yadda ta samu, ba za ta ma yadda ka sa ba ko da za ka sa ɗin in dai har kana buƙatar ta. A gefe guda kuwa Momin Raudat ne na hango ta duƙe a daidai ƙafar Rashida matar Ridwan tana kuka. "Don Allah Rashida, ki taimaka ki bari ɗana ya dinga zuwa muna gaisawa. Na riga na daina shiga lamarinku. Ganinsa kaɗai zan rinƙa yi, a ce wata 3 ban sa ɗana a idanuna ba. Kin hana shi hulɗa da kowa." Hajiya kenan. "Ai kaɗan kika gani, sai mun bar ƙasan nan baki ɗaya. Kuma wallahi ko kukan jini zaki ba za ki gansa ba sai in na yarda. Don haka ki tashi ki bar min gidana ko na sa mai gadi ya fitar da ke." Sanin da Hajiya ta yi na rashin mutuncin Rashida za ta iya aikatawa ne ya sa kawai ta tashi tana sharar ƙwalla ta bar gidan. Ita da ɗanta an raba ta da shi, dole za ta sa malamai a lamarin nan. Lallai kam, oyo Allah, ina Yusra kika shiga? Na san alhakinki ne ke bibiya ta. Dole in nemo duk inda kike na nemi yafiyarki, matuƙar ina son ganin daidai a rayuwata. Khalifa a gefensa sai murna yake, yau zai shiga ƙoramar masoyiyarsa tun da yake maƙale da ita. Ganin cewa yau fa sai ta bashi ne yasa kawai ta sha duk wani haɗinta da take buƙata na ƙara gyara kanta. To wannan taƙaitacce kenan a cikin littafin Ina Matsalar Take Tsakanin Mazan ko Matan. Mu je zuwa kashi na 10 don jin yadda za ta kasance, kuma littafi na kusa da na ƙarshe kenan, wadda da yardan Allah labarin dai a 11 za mu kammala shi. To wannan takaitacce kenan. A gefe ɗaya na labarin namu, Yusra ta yi shiri sosai na tarbarta, ba na tarban mai gida kai, shiri ta yi sosai. Yayin da a gefe guda kuwa take aka kira Safna aka sanar mata mahaifiyarta babu lafiya, za a fita ƙasar waje da ita kuma har da ita ta fara shiri, inda an gama bincike an gano tana ɗauke da kansar nono, an ta fara kama nononta, ana so a je a mata aiki tun da wuri. Don haka nan da kwana 2 za su tafi. A cikin masu tafiya kuwa har da Safna. Khalifa ya amince da hakan ɗin kuwa. Yusra ta yi abincin dare, ta haɗa farar miya inda farar komai, wato almiyar albasa da naman rago, ta haɗa da lemun ayaba da kwakwa. Ya yi daɗi sosai, ka ji fa sai ka ce wadda na ci. Nan ko suka kira Safna suka zauna suna ci, kunnensu har motsi yake dan daɗi. Khalifa ya kalli Yusra ya ce, "Wannan abincin sai kin koya min dan ya min bala'in daɗi." Murmushi Yusra ta yi ta ce, Ai ko don mu huta da shiga kicin zan koya maka. Safina ma murmushi ta yi ta ce, ni ma kam dai za a koya min. Daga Khalifa har Yusra sun yi mamakin canjinta. Ta yi murmushi ta ce, ko ba za ki koya min ba ne? Bayan ta yi da haɗe abincin da ke bakinta, ta yi murmushi ta ce, me zai hana? Sun ɗan yi hira da Safina har ma suke mamakin haka, don bata taɓa musu haka ba. Shi kansa Khalifa ya ji daɗin haka, da a ce za su haɗa kansu kuwa cikin kwanciyar hankali, ai ba kaɗan ba. Nan suka ci gaba da hira bayan sun gama har ƙarfe 10, inda Safina ta yi musu sallama ta tafi cike da farin ciki, domin har ga Allah ta ji daɗin zaman da suka yi yau. Hakan ya sa ta ɗauki alƙawarin zaman lafiya daga ɓangarenta. Kasa bacci ta yi ta dawo falo ta durƙusa gabansu tana neman gafaransu. Abin da ya matuƙar ba su mamaki kenan. Can Khalifa da Yusra suka ce sun yafe mata, sannan ta kalli Yusra ta ce, don girman Allah ‘yar uwata, ki taimaka ki bar min kwanan nan na yau kaɗai, ina ji a jikina akwai abin da ke shirin faruwa da ni. Daga Khalifa har Yusra jikinsu ya yi mugun sanyi, duk da Khalifa ba haka ya so ba. Yusra babu yadda za ta yi ta ce, shikenan yaya, ni na bar mata kwanana na yau da ke dama haka suka kasance to, amma zai yi wa Safina karan hakan ɗin tunda dai ta buƙaci haka, ko babu komai dai ba su san dalili ba. Dukansu suka kasance cikin jin daɗi. Murmushi Safina ta yi ta ce, na gode ƙanwata, Allah ya saka da alkhairi. Muddin na yi tsawon kwana za ki ga gata a wurin kishiya, abinda kishiya bata taɓa yi wa kishiya ba, zan mai da ke tamkar ƙanwata ta jini. Dariya dukansu suka yi suna cikin nishaɗi. A hakan kuwa suka kasance har hankalinta a tashe yake, ta rasa dalilin da ya sa kawai take jin wani irin yanayi. Ta yi nadaman abubuwan da ta aikata marasa kyau. Safna ne rungume Khalifa ta yi tsam tana ajiyar zuciya tare da ƙara neman gafaransa. Abin ya fara bashi damuwa fa. Kwanciya kawai yayi yana shafa kanta ya ce mata, na yafe miki duniya da lahira. Wannan daren bayan mu'amalan aure da ya shiga tsakanin Khalifa da Safna, bayan sun tsarkake jiki, tashi ta yi wanka, ta yi sallah, ta yi ta neman gafarar Allah har tsakiyar dare, har ƙarfe 3, kafin ta je ta jinginu da jikin gado. Salati ta ci gaba dai tana neman gafaran Allah da salatin Annabi. Nan ta yi bacci. Asuba na yi in ta tada Khalifa, ya yi mamaki sosai, yau Safna ne ta tada shi domin ya sallah. Murmushi ta yi ta ce, tare za mu yi sallan asuba da kai don Allah. Murmushi kawai ya inda ya shafi kanta ya ce, Allah miki albarka ya sa ki cikin aljanna. Nan ya shiga ya wanka ya zo ya alwala. Safna ta ji daɗin addu'an da ya mata sosai. Suka tada sallah da safe tsaf. Yusra ne ta shirya musu abin kari mai rai da lafiya, zuciyarta wasai, inda Khalifa da Safna ne suka fito da janye da akwati. Bayan sun gaisa ne Safna ta rungume ta cikin wani irin yanayi, suka ci abinci da tsokanar juna, suka ɗunguma suka mata rakiya zuwa filin jirgi, domin iyayenta sun riga sun kai filin jirgi, ita kaɗai suke jira. Har da Yusra aka raka Safna a filin jirgi, inda ta haɗa da tambayar 'yan aikin gidansu, duk sai da ta nemi gafaransu a mota. Duk mutane kowa wanda ta yi mu'amala da su waɗanda dai suke nan ta nemi gafaransu. Har filin jirgi suka je, inda aka kira sunansu, sai da Safna ta ƙara rungumar Khalifa ta rungumi Yusra, inda suka je suna jin alhinin rabuwa, har da kuka Yusra sai da ta yi. Khalifa idanunsa sun kaɗa sun yi ja, shi kanshi yana jin wani yanayi mara daɗi, tabbas da abin da zai faru. A haka su ma suka musu fatan samun nasara, aka tashi da su Safna har jirgin ya shiga gajimare ba su daina kallon inda su Khalifa suke ba. A cikin mota jikin Khalifa ya yi mugun sanyi, haka na Yusra ma, inda ta ce, ni fa hankali na bai kwanta da tafiyan nan na anti ba. Khalifa ya ce, ba ke kaɗai ba, ina ji a jikina da matsala. A haka dai zuciyarsu babu daɗi suka je gida, sun kasa taɓuka komai, koma wanda za su yi kowa cike da zulumi yake. Bayan sun yi sallar magariba ne Khalifa ya zauna ya kunna tasha, kamar daga sama suka ga an hasko jirgin da ya tashi domin tafiya ƙasar waje ya faɗi. Aka karanto sunan waɗanda suke ciki har da iyayen Safna da ita kanta. Allah ya musu rasuwa. Wani irin ƙara Yusra ta yi daidai inda ta fito daga kicin ta ji abin. Khalifa wani razana ya yi zame ya zube ƙasa, jikinsa sai rawa yake, zufa na keto masa ta kowane ɓangare. Yusra ta zo ta zube jikin shi, kuka take tana rungume da shi ba kaɗan ba. Shikenan mun rasa anti Safna, mun rasa ta. Tabbas wannan mutuwa ta taɓa mutanen nan makusantan Safna ba kaɗan kaɗan ba. Tunawa da suka yi ranar, tunawa ta yi da ranar da ta nemi gafaransu, ashe duk dai.
Ta ji abin da take ji a jikinta. Khalifa ma da kansa sai da ya kuka. ‘Yan uwan Safna sun zo zaman makoki inda babu gawarsu domin jirgin wuta ya kama toka ta zama. Yusra ita da kanta take ɗawainiya da jama'a da ita da Khalifa. Tsoron Allah ya ƙara shigansu ba kaɗan kaɗan ba, domin Safna kam dai ta yi kyakkyawan ƙarshe tunda ta samu gafaran duk wani makusancinta. Wai wani haka mutum yake, zai mutu ba tare da ya nemi yafiyar kowa ba, wani yakan samu damar nema. Su Ammi ma sun ji mutuwar nan ba kaɗan ba, inda aka yi kwana 3 wasu suka watse, sai ‘yan uwa ne suka zauna. Mu'amalar aure bata shiga tsakanin Khalifa da Yusra ba sai bayan wata ɗaya da rasuwar Safna suka fara dawowa daidai, domin mutuwar ma ƙara tsoron Allah ya sa musu. Haka rayuwa take, mutuwar wani ƙara tsoron Allah ga wasu. Haka suka kasance a halin yanzu suna azumin Litinin da Alhamis da kuma neman gafaran Allah. Yau da Yusra ta gaji, tana so ta kasance da mijinta, ko babu komai dai tana buƙatar sa, dan da aka yi rasuwar ko ɗaki ba su haɗawa, kowa a ɗakin shi yake. Allah ya ji ƙanki Safna. Ruki dai a gefenta ta kwanta rashin lafiya domin ciwon da ya fara cinta, ciwon sanyi da ya mata mugun kamu, ga kuma HIV da ya haɗu. Bata ɗauki magani a bakin komai ba, haka yasa cutar ya yi mata mugun kamu ya yaɗu a jikinta. Kuraje ne suka fara fitowa, ta lalace ta yi baƙi sam, ba za ka gane Ruki ba ce. Duniya kenan, duniya a bar tsoro. Shin ina Safna wadda ta ci burin raba kowa da mijinta ta zauna daga ita sai shi a gidansa? Ina Ruki da ta yi ƙoƙarin raba Khalifa da kowa ta zauna ita kaɗai? Mu ji tsoron Allah ‘yan uwa, wannan duniyar ba matabbata ba ce fa. Kana naka, Allah na nashi, kuma nashin ne na gaskiya. Mu kyautata gobenmu domin samun gida mai kyau. Mu gyara mu'amalar mu da mazanmu ‘yan uwa mata, mu gyara mu'amalar mu da matanmu ‘yan uwa maza, mu gyara mu'amalar mu da iyayenmu, mu gyara mu'amalar mu da ‘yan uwanmu, mu gyara mu'amalar mu da makusantanmu, mu gyara mu'amalar mu da maƙwabtanmu da sauran al'umma. Mu yawaita yin zumunci. Allah ya ce duk wanda ya yanke zumunci ba shi ba shiga aljanna. Yanzu daga kaga kana da arziki sai ka guji ‘yan uwanka wadda suka zamo talakawa. A tunaninka ba za su yi maka wata rana ba, ba su da wata amfani a gunka. Idan ka mutu a wannan yanayi me zaka ce wa Allah? Mu ji tsoron Allah. Duniyar nan fa ba komai ba ce. Zaka ga mara lafiya bai mutu ba, mai lafiya ya mutu babu kai. Mu yi tunani ‘yan uwa, a da mutum sai ya yi jinya ko kuma da sanadin wani abu yake mutuwa, amma a halin yanzu babu ko ɗaya. Za ka kwanta lafiya ƙalau a wayi gari babu kai. Wannan kaɗai ya ishe mu ishara da tsoron Allah. Mu yawaita yin sadaka, mu yawaita neman tuba da kuma hakan ɗin, domin za ta cece mu sadaka a lahira. Allah ka ba mu ikon yin kyakkyawan aiki. Cikin wata 'yar ɓingilar rigar bacci wadda ta kasance shara-shara iya gwiwa, ko bireziya bata sa ba sai fantin da ta saka dukansu iya gwiwarta ne, inda ta gama komai ta yi fakin na gashinta da yake ta sheƙi da sulɓi gwanin kyau da ƙamshi. Gashin kansa ma yana nan wani na daban ne. Fatar ta luwai-luwai, ta shafa fauda kaɗan a lips ɗinta, shi ma ta shafa mishi mai, ta yi kyau sai walƙiya da ƙyalli take. Wannan ne ya ƙara fito da ainihin siritaccen kyanta. A hakan kuwa ta gammala komai ta zo gare shi. A haka ta rufe ɗakinta, a hankali ta taka matakala ta yi ɗakin Khalifa da ‘yar siririyar sallamarta ta shiga. A tsaye a jikin madubi ta iske shi, yana ganin ta ya sake murmushi wadda ya ƙara wa fuskarsa kyau. Juyowa ya yi, ya ware hannunsa, ganin hakan ita ma da gudunta ta zo ta shige kuwa jikinsa. Rungume ta yayi tsam suna sauke ajiyar zuciya a tare. Allah sarki. Tura kanta ta yi cikin ƙirjinsa, a hankali ya sa hannu ya tallafo haɓarta ya sakar mata kiss a goshi, sannan ya ɗago bakin shi ya fara magana. Baby, ki haƙuri abin da na yi miki, ban kyauta miki ba na sani. Yusra ne ta sa hannunta kan bakinsa. Ban san wata magana. Ta haɗa bakin su wuri guda, nan ta fara bashi aiki wani irin yanayi, wani tsotson da take masa tamkar za ta cinye masa baki. Khalifa zai yi numfashinsa na ƙoƙarin barin jikinsa, nan kuwa ya nasarar biye mata, suna ba wa junansu hot kiss kamar za su cinye juna. A hankali Sura ta fitar da kayan jikinsa baki ɗaya, ta bar shi zigidir, ita ma ta soma cire nata, kashe masa ido take tana lashe baki cike da salon tada hankali. Gani yake ba za ta cire kayan nan da wuri ba, da gaggawa ya zo ya cire mata. Gashi dama stick ɗin nasa a tsaye take, ta cika ta kumbura.
Hannu Yusra ta kai ta kamo bananar ta fara wasa da ita. Wani irin ajiyar zuciya Khalifa ya sauke, sai da ya haɗa ta da bango ya fara murza dukiyar fulaninta. Wani ɗan ƙara Yusra ta yi cike da jin daɗin da ke ratsa ta, ƙara banƙaro masa ƙirjin nan nata ta yi yayin da har yanzu hannunta na kan stick ɗinsa. Duk sun fice daga hayyacinsa, bakin shi ya kai kan ƙirjinta inda ya fara tsotsa. Daga nan kuwa ya tura ɗaya a bakinsa, ɗaya na hannu, inda Yusra ta sa shi cikin sumar kan hannunta cikin sumar kansa. Nan suka kasance suna cikin wani irin yanayi. A tsaye yake ya fidda bakinsa inda ya bar hannunsa yana wasa da su. A hankali ya sakar mata kiss duk ilahirin jikinta har wuyanta, inda ya gangaro cibiyarta ya hau ya fara fingering ɗinta. Sai ihun daɗi Yusra take. A hankali ya sauko bakinsa kan nata inda ya gangaro har izuwa can ƙasa. A hakan kuwa sauƙi ajiyar zuciya take akai-akai yayin da take ƙara tura kansa tana ɗan murza gashin kansa, wadda hakan ya sa na tattara ko matsayina nake cewa mu haɗu a littafi na gaba. Tare suke.